Littafin Hajiyar Ruwa Wata Sabuwa kashi na uku. Hajiya Hanne sai ido, ba ta ma iya ma BS magana, shi kuma gaba ɗaya ya fahimci cewa fa ta fa fita a hayyacinta ne. Kawai ita yanzu abin da take da buƙata shine ya sa mata wutsiyansa, wato sandan girmansa kenan. Haka kuwa aka yi, da ya so ya haike mata a kwance kamar yadda take, amma ya ce bari dai ya yi mata abubuwan da zai tayar mata da hankali sosai yadda ya kamata. Ɗaga ta ya juya ta, wato ta yi masa goho kenan. Shi kuma ya ɗan runkufo a kan gadon ɗin, ya fara ƙoƙarin laluben ƙasan ɗan dabinonta yana shafawa kafin ya saka wutsiyansa, wato sandan girmansa. Haka ya ci gaba da faman lalube, hannunsa bai zame ko'ina ba, ai sai kan ɗan dabinonta nan hannunsa ya zame, ya ɗan ja shi sannan ya zo ɓulin inda ya kamata ya saka sandan girmansa. Madadin ya sa sandan girmansa sai ya ƙara tura hannunsa. Abin da kenan Hajiya Hanne take faɗa saboda yadda ta ji hannunsa ya shiga ƙasan ɗan dabinonta, yadda ta ji gaba ɗaya yana faman so ya ɗauke mata numfashinta ne. Da ya fahimci haka sai ya zare hannunsa, sandan girman nasa ya ɗauka ya fara ƙoƙarin zura mata a ƙasanta, wato ƙasan ɗan dabinonta. Yana zura mata a hankali, haba ai sai ta ji wuf ya shige. Ha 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 abin da kenan Hajiya Hanne take ta faman faɗa kenan. Shi kuma BS gwatso ko ya ci gaba da yi mata gwatso iya gwatso, gwatso fa fa gwatso gwatso sosai yake mata. Sai da ya mata gwatso sosai, ya yi mata, ya ɗauki wajen mintunoni barkatai yana yi mata gwatso. Daga bisani ya fara sassauta irin gwatson da yake mata saboda ya ga fa Hajiya Hanne tana ta faman wani kakkanne ido, tana ta faman wani ciccije leɓɓan baki saboda yadda yake mata abubuwan da bata yi tsammani ba. Da ya kalla hakan ɗin ma bai masa ba, sai ya dawo da ita wajen da kenan. Ya banƙare mata cinyoyinta nan, ya banƙare ya shiga ya yi lean down ya ware mata cinyoyinta nan. Ita dai ido kawai take kallonsa. Zura mata wutsiyan yayi, idan yayi ga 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 haka yake yi dalla dalla yake mata gwatson ɗin. Daga bisani ya kalla kaman bai kama ta sosai ba, kawai ci gaba da yi da sauri sauri kawai pa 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 ha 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 gwatso iya gwatso yake mata, gwatso sosai ya mata. Hajiya Hanne damuwanta kawai shine BS ya ɗaga ta, BS ya ɗaga ta, BS kuma ya ƙi ɗaga ta, he gwatso yake mata, he gwatso yake mata sosai, yana mata gwatso iya yadda yake so. Haka fa BS yana ta kallo ba tana ta so ya ɗaga ta, tana ta faman ture sa, amma ina ai ƙin ɗaga ta yayi. Ya danne hannunta ya ware hannunta ya ci gaba da faman yi mata gwatso. Sai da ya mata gwatso sosai iya gwatso. Gaskiya ta ciwu, ta karɓi sandan girma yadda ya kamata. Daga bisani ai hawaye kawai ya fara fitowa daga idanuwan Hajiya Hanne saboda Hajiya Hanne ta karɓi wutsiya, ta karɓi kaya, ta karɓi sandan girman BS yadda ya kamata. Hawaye kawai ya fara zuba idonta. Ƙasana, ƙasana BS. Shi kuma BS ƙin denawa yayi. Haka ya ci gaba da faman yi mata gwatso, gwatso, gwatso kawai yake mata. Ya yi mata gwatso sosai, ya mannu ma da ƙasanta, ya manna ƙasanta da nashi, ya riƙe ta sosai. Tana ta faman ƙoƙarin ta tashi ta gudu, amma ina ta yi yunƙurin guduwa, ina BS ya dawo da ita kan gadon nan, ya ƙara yadda ita, ya ƙara bin kanta, ya dinga mata wutsiyan nan. Damuwanta kawai ta gudu saboda yadda yake ta cinta, yake ta cinta gwatso iya gwatso.
Da gangan BS ya ɗan saurara mata, ya ɗan bata daman in da ta gudu ma ta gudu. Haba ai ita a nata ganin ɗin tashin mace shi ne, bata san shi kuma barinta ya yi ba, saboda ya fahimci fa idan ba ɗan ɗaga mata ƙafa ya yi ba za a iya samun matsala. Idan wata matan yake da buƙata, ko in ce idan wata hajiyan yake da buƙata, babu komai ai, tun daga sunan uku a falo kuma kowacce tana da buƙatan ɗa namiji. Sannan fa ya mata ɗan sako-sako ya ɗan ɗaga ta, ya kalla tana son tashi, ya ƙara dawowa ya danne ta. Ai da ta wani tura sa gefe sai ya biya mata kawai ya faɗi a gefe jagwab. Ai tana tashi tsindir haihuwan uwarta ta tashi a tattale. Haba ta yiwo hanyar fita da gudu, ta zo za ta fita. BS ya bi ta da gudu ya kamo ta ya ce, "Haba Hajiya, ina za ki je? Ina za ki je Hajiya?" Su kuma su Hajiyar Ruwa da Hajiya Lugwai da Hajiyan Ƙamshi suna jin duk wani abubuwan da ke faruwa, saboda sun zo bakin ƙofan ɗin suna jin abin da yake faruwa. Suna ta faman dariya da shewa a hankali. Hey, shegiya ta shiga hannu kenan. Ai dama na gaya mata tana kaman ƙarya ne, kaza kaza kaza, ita he cikon baki. Dama tana kula wani macaccen saurayinta wanda kayan aikinsa ma ba wani abun kirki ba ne. Ta je tana ta ɓata lokacinta a kan shi. Yanzu kan ai ta ji yadda ake ji, ai ta ji namiji. Ai kin ji kuwa Hajiyar Ruwa inda take kuka take ta faman roƙonsa akan ya ɗaga ta, shi kuma ya ƙi ɗaga ta. Ai jarumin nawa na gaske ne in gaya muku. Ana cikin haka kawai suka kalla ta buɗe ƙofa ta fito da gudu. Wayyo zai kashe ni, wayyo zai kashe ni, wallahi zai kashe ni, wallahi zai kashe ni, ƙasa na zafi yake. Ai kuwa uwarta fa tsindir ta fito ta zo falo ta rungume Hajiyar Ruwa tana cewa, "Hajiya zai kashe ni, wallahi, wallahi zai kashe ni, wannan mugu ne, wallahi zai kashe ni, wallahi zai kashe ni." Hajiya Lugwai ta ce, "Haba Hajiya Hanne, me haka da girman ki kina da faman wage baki kina kuka, me a ciki? Haba dan Allah. Haba dan Allah, me haka? Gaba ɗaya kin damu mutane da wani ihu. Gaskiya wannan ba yi ba ne wallahi tallahi. Haba dan Allah dan Annabi. Me haka dan Allah dan Annabi? Hey, da ba ana magana ba, kin damu mutane da cikon baki, ke Hajiya Hanne, ke wallahi, ke wallahi kaza kaza, wutsiyan yaran nan ba abin da zai iya yi miki, waye ya mutu ya dawo?" To yanzu waye yake buƙatan agaji? Waye yake neman taimako? Waye yake neman taimako? Ke ce. Kin damu mutane tun yaushe. Ni wallahi, ni wallahi sandan girman yaran nan ba isa na yake yi ba. Kaza kaza. Kin samu wani mataccen yaro ya ji ya ta faman miki wani shirme. Ai shi yasa nace miki in dai BS ne wallahi abin da zai miki ba kaɗan ba. Suna cikin maganan nan kuwa sai ga BS ya biyo ta a guje yana zuwa, ba ruwansa, ko kunyan idon Hajiyar Ruwa bai ji ba, ko kunyan idon Hajiya Lugwai da Hajiya Ƙamshi bai ji ba, ba ruwansa, kawai kansa na kan Hajiya Hanne. Ya bi ta, yana binta kuwa tana ta faman ɓuya a bayansu. Suka dare suka bar ta. Ai kuwa BS da ya ga haka ya ƙara cafkamo Hajiya Hanne ya kamo ta a falon ma ya kamo ta ya kada ita a kan kujera mai three-seater, ya ƙara matse ta a jikinsa gamgam. Tana ga kaman wasa gaskiya, tana ga kaman 'yan uwanta za su kawo mata agaji, amma ina, kowacce darewa ta yi ta bar ta. Nan BS ya ƙara hawanta ya ƙara zura mata wutsiyansa, ya ci gaba da yi mata gwatso kawai ba kama ƙafan yaro, iya gwatso ko yake ta ba mata. Ha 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 sufa. Haba Hajiyar Ruwa kan da sauran hajiyoyi, Hajiya Ƙamshi da Hajiya Lugwai sai dariya suke mata. Ha kai BS ƙara mata. Ha ha BS ƙara mata, ƙara mata BS, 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 ka san me? Na maka alƙawarin 100,000. Wannan ta ce wallahi BS na maka alƙawarin 200. Wannan ta ce na maka alƙawarin 300. Haka suka masa alƙawarurrukan kuɗi masu tarin yawa. Shi ko BS da ya ji alƙawarin kuɗi, ai ba ƙaramin ci, ba ƙaramin gwatso, ba ƙaramin dagewa ya akan Hajiya Hanne ba, sai da ya yi mata mai isarsa kafin nan ya fara sassauta mata. Ya kalle ta ido cikin ido, ita ma ido cikin ido take kallon sa, tana ta faman jin wani iri. Gashi dai tana jin babu daɗi, amma kuma tana jin daɗi saboda in dai zai ɗaga ta tana da buƙata, amma kuma bata so ya ɗaga ta saboda tana da buƙatan shi, tana da buƙatan ɗa namiji. Gaskiya yaron nan jarumi ne sosai yadda ya kamata. Daga bisani fa BS ya sassauta mata, ya ɗaga ta ya ce to ya Hajiya, kin ji wutsiya ko? Ta ce wallahi na ji wutsiya. Ya ce to shikenan, babu damuwa, na barki, amma dai bari in ɗan yi wasa da dukiyan fulaninki kafin nan na rabu da ke. Saboda kin san na kalle su a tsatstsaye tun sun tsaya min a raina. Haka ya kama romantic ɗinta. A irin wannan hajiyoyi ukun suna ganin ta, suna ganin su suna ta musu dariya. Shi kuma babu ruwansa, sai ƙara matse mata nonuwanta nan yake yi. Gashi gaba ɗaya kowane nononta ɗaya ya cika masa hannunsa. Haka yake ta faman matse mata, yana matsawa, ya matsa nan, ya tsotsi nan, ya sa bakinsa a ƙasanta ya ce to ina nan ne yake zafin ɗin. Haka ya ci gaba da faman tsotson ƙasa. Haka ya ci gaba da faman tsotson ƙasanta sai da ya mai isarsa. Daga bisani ya ce to yanzu kan ina ga ai kin kai geji ko? Ta ce wallahi na kai geji. Tukunna fa BS ya ƙyale ta ya ce to ya waye na gaba kuma? Kowanne sai ido. Hajiyar Ruwa ta ce na gaban nan fa ni wace ce ne ma a cikinku? Hajiya Lugwai ta ce gaskiya. Hajiya Lugwai ta ce gaskiya ni ce ta gaba, amma gaskiya ka bani tsoro, gaskiya maganan Allah kenan ka bani tsoro. Dariya BS ya yi ya ce haba tsoro me a ciki? Ita ma wannan ƙawar taku fa raguwa ce kwata-kwata, minti nawa na yi a kanta, amma gaba ɗaya ta bi ta wani raki. Hajiya Hanne ta ce wallahi ƙarya yake yi, wajen minti nawa kai kana faman yi mini gwatso, daga bisani nake maka ka tsaya na huta amma ka ƙi. Allah zai duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta ƙare wannan cakwakiyan hajiyoyi guda huɗun ɗin, wato Hajiya Hanne da kuma Hajiya Lugwai da kuma Hajiya Ƙamshi da kuma Hajiyar Ruwa, wato uwar tafiya kenan. Ni kuma naku ɗan Bello na ce na shirya tsaf domin na kawo muku ci gaban Hajiyar Ruwa, wato Hajiyar Ruwa wata sabuwa kenan, shine ci gaban Hajiyar Ruwa. Na gode sosai, mu haɗuwa na gaba. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai maganin sanyi fa na matan aure ga mai buƙata, saboda kin san shi sanyi yana da illoli da dama. Da ki ga gabanki ya tsatstsage, sannan kuma idan ana jima'i da ke kina jin zafi, da ki ga ƙuraje sun feffeso a gabanki da dai sauran abubuwan da zaki dinga ji a gaban naki. Amma kika sayi maganin sanyi wanda muke tallata muku, kika yi amfani da shi, to in Allah ya yarda sauƙi zai zo gare ki. Na gode sosai saboda maganin sanyi yana da matuƙar amfani. Za ki sha ki warke, mijinki ma ya warke, gabanki zai yi ruwa, zai yi ni'ima. Namijinki in ya zo ya sa miki wutsiyansa, wato sandan girmansa, da ji jaƙal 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 jaƙal. Daga bisani kuma ya ji abubuwa sun kankama, sai kawai ya ci gaba da yi miki gwatso yadda ya kamata. Da ki ga yana cewa wance 'yar aljanna, 'yar arziki, kaza kaza. Ni'ima ne kawai kika bashi sosai ya ji yadda yake da buƙata. Shi yasa dai ta yi miki wannan sambatun ɗin. Kin gani? Da ya ce na baki kaza kaza, a'a ke ma kin bashi kaza kaza. Duk fa ni'ima ne saboda kun gyara kanku. Za ku ji ana cewa ai asiri ta masa, ba asiri wallahi, salo ne kawai irin wanda ya kamata ki ma mijinki domin ki mallake shi na gyaran kai. To ga namba na kuma kamar haka ga mai buƙatan ya kira ni ya ce ɗan Bello ina da tambaya ko ina neman shawari da dai sauransu. Ga namba na kamar haka 070.
36 080 130. Na gode sosai.